To fa, bayan fara shari'ar Sumayya, mun ga inda su Naziru Sarkin Waƙa tare da tsofaffin samarin Sumayya Lukman da kuma Presido sun fara shirye-shiryen yadda za su ɓullo wa wannan shari'ar Sumayya. A lokacin da ake jin ta bakin kowa, mun ga inda Presido ya yi maganar hankali inda yake cewa, a sai dai mu je mu zauna a kotu. Kana idan mun ga wata dama wadda za mu shiga, sai mu shiga. Amma yanzu mu je mu ce gashi gashi za mu tsaya mata, hakan kamar zai zama wani abu kuma. Inda a Sarkin Waƙa yake cewa, a ba matsala, lauyoyin gwamnati za mu ɗauka sai mu sa su a cikin wannan shari'a. Za mu ebi manya-manyan lauyoyi domin ganin mun taimakawa Sumayya da haka. A lokacin da ake wannan magana, a falon iyayen Sumayya ake wannan magana, inda muka ga mahaifiyar Sumayya ta fashe da kuka tana cewa, Allah sarki, ashe har yanzu akwai masu son Sumayya. Na gode muku kun ji. A lokacin da Malam Rabe yake cewa, Maimuna ki shiru hakan, ki shiru, inda Naziru ya ƙara da cewa, Umma ya kamata a yi shiru, ba komai hakan, ba komai. Can kuma idan za mu koma wajen Abba. A lokacin da Abba yake can kwance yake ta a tunanin Sumayya. A lokacin da Jamila ta kawo Abba abinci, ta kawo mai abinci ne domin ta ya gaji. Sai gashi Jamila ta zo ta tadda Abba a wani irin kwanciya, inda hankalinta ya tashi sosai ba kaɗan ba fa. Inda Jamila sai ta ajiye abincin nan sai ta koma falo a guje. Hajiya ki zo ki gani Hajiya. Hajiya ki zo ki gani. Hajiyar na tambayar ta menene menene? A buɗe bakin Jamila sai ta ce yaya Abba. A nan dai gaba ɗaya aka taso har da su Kilishi. Aka zo domin a je a duba menene ke damun Abba. Inda aka zo da Kilishi da kuma Hajiya da kuma sauran 'yan gida. A lokacin da ita kuma Fulani ba ta yo nan ba, sai Fulani sai ta wuce direct wajen sarki. Mun ga inda Fulani sarki na kwance, Fulani ta je tana cewa sarki ka tashi, sarki ka tashi. Inda sarki ya tashi a gigice yake cewa haba Fulani, amma dai ai kin san dai ba a mun wannan tashin nan ko? Na gaji ina so in huta kuma. A lokacin da Fulani ke cewa sarki a ba lafiya ne. Inda sarki ke cewa ai haka kamar ya ba lafiya. Nan dai Fulani sai ta buɗe baki sai ta ce Abba. Shi kuma sarki duk abin da yake idan aka ce mai Abba sai ya ajiye ya tashi ya zo. Inda so sarki kenan da wuya sai gashi ya zo ya iske Abba a nan kwance. A nan ɗin ma dai an so a fara cece kuce a tsakanin Abba da Kilishi. Inda Kilishi ke cewa ka je wata yarinya ka sa ta a zuciyarka za ka je za ka kashe kanka ko? A nan dai inda Abba ya fara gaigaya wa Kilishi wasu kalan maganganu. To mai saurare, kar ku sha'afa da jin labari. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku daure ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunan muhimman rahotanni. Ku biyo mu a shirye-shiryenmu wanda za mu kawo muku nan gaba.